Assalamu alaikum warahmatullah. A darasin da ya gabata mun san menene shadda, mun san haƙiƙaninta, mun san yaya ake rubuta ta, mun san kuma yaya ake karanta ta ta hanyar misalai. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu ɗauki ita shadda ɗin kanta, sannan mu ɗauki dukkan haruffan Larabci mu karanta tare da shadda a kansu, sai mu ga yadda ake karantawa. Kuma bayan wannan za mu karanta tare da maddan alif, shadda mai harafi da shadda da maddan alif kenan, da kuma harafi da shadda da maddan ya, da kuma harafi da shadda da maddan waw. Waɗannan su ne za mu gansu a yau insha Allah. Kamar yadda muka sani a darasin baya shine alifun ita dama ba ta ɗaukan shadda. To don haka ba za mu fara da ita ba, za mu fara da harafin ba'un, wadda abba, abba, abbu, abbi, abba, abbu, abbi, abban, abbun, abbin, at, atta, attu, atti, atta, attu, atti, attan, attun, attin, ath, atha, athu, athi, atha, athu, athi, athan, athun, athin, aj, ajja, ajju, ajji, ajja, ajju, ajji, ajja, ajjun, ajin, ah, aha, ahu, ahi, aha, ahu, ahi, ahan, ahun, ahin, akh, akha, akhu, akhi, akha, akhu, akhi, akhan, akhun, akhin, ad, adda, addu, addi, adda, addu, addi, addan, addun, addin, adh, adha, adhu, adhi, adha, adhu, adhi, adhan, adhun, adhin, ar, arra, arru, arri, arra, arru, arri, arran, arrun, arrin, az, azza, azzu, azzi, azza, azu, azzi, azzan, azzun, azzin, as, assa, assu, assi, assa, assu, assi, assan, assun, assin, ash, asha, ashu, ashi, asha, ashu, ashi, ashan, ashun, ashin, as, assa, assu, assi, assa, assu, assi, assan, assun, assin, adh, adha, adhu, adhi, adha, adhu, adhi, adhan, adhun, adhin, at, atta, attu, atti, atta, attu, atti, attan, attun, attin, adh, adha, adhu, adhi, adha, adhu, adhi, adhan, adhun, adhin. A, a'a, a'u, a'i, a'a, a'u, a'i, a'an, a'un, a'in, agh, agha, aghu, aghi, agha, aghu, aghi, aghan, aghun, aghin, af, afa, afu, afi, afa, afu, afi, afan, afun, afin, aq, aqa, aqu, aqi, aqa, aqu, aqi, aqan, aqun, aqin, ak, aka, aku, aki, aka, aku, aki, akan, akun, akin, al, alla, allu, alli, Allah, allu, alli, allan, allun, allin, am, amma, ammu, ammi, amma, ammu, ammi, amman, ammun, ammin, an, anna, annu, anni, anna, annu, anni, annan, annun, annin, ah, aha, ahu, ahi, aha, ahu, ahi, ahan, ahun, ahin, aw, awwa, awu, awwi, awwa, Awwu, awwi, awwan, awwun, awwin, ai, ayya, ayyu, ayyi, ayya, ayyu, ayyi, ayyan, ayyun, ayyin. To insha Allahu ta'ala wannan shine ƙarshen haruffan hija'iyya, wanda kamar yadda muka gani mun karanta su da shadda da fatha, mun karanta su da shadda da kasra, mun karanta su da shadda da dhamma, mun kuma karanta su da shadda da maddan alif da fatha, mun kuma karanta su da shadda da maddan alif da kasra, mun kuma karanta su da shadda da maddan alif da dhamma, mun kuma karanta su da shadda da maddan waw, mun kuma karanta su da shadda da tanwini da fatha, da shadda da tanwini da kasra, da shadda da tanwini da dhamma. Duk waɗannan mun riga mun karanta su, yanzu mun san su. Yanzu za mu ga cewa a taƙaice a yanzu in mutum ya bi darussan nan tun daga farko har zuwa, tun daga na ɗaya kenan har zuwa na bakwai, to alal aƙalla abun da zai iya riska shine yanzu duk wani harafin da ya gan shi da wasali a kansa, kowane irin wasali ne zai iya karantawa. Saboda mun ga ɗauri, mun ga fatha, mun ga kasra, mun ga tanwini, mun ga maddan alif, mun ga maddan waw, mun ga maddan ya, dukka waɗannan mun gansu. Yanzu a taƙaice in dai mutum ya kiyaye waɗannan, ya haddace su, ya kiyaye su, duk inda ya gansu zai iya karantawa. To ba wata kalman da a duniya Larabci za a rubuta masa ya kasa karantawa, sai dai in bai saurara da kyau ba, ko bai ji da kyau ba, ko bai kiyaye da kyau ba, bai haddace da kyau ba. Ina fatan za a saurara da kyau a hankali a hankali, ɗaya bayan ɗaya. Kar ka yi gaggawa a ciki, kar ki yi gaggawa a ciki. Abun buƙata shine mutum ya fahimci abun da zai amfane shi duniya da lahira. Shine mene? Shine ya zamana cewa zai iya karanta karatun Larabci alal aƙalla, wadda wannan zai taimake shi ya samu daman iya karanta Alƙur'ani mai girma, wadda ɗan musulmi ya kamata a ce alal aƙalla yana iya karanta Alƙur'ani, yana iya karanta hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ta yadda ko ba komai zai samu sauƙin neman ilimin Larabci, ta yadda zai san yadda zai iya bauta wa Allah, zai iya karanta littattafan fikihu, zai iya karanta misali littattafan koyon Larabci, zai iya karanta labari a fassara masa, ya haddace fassaran ta yadda zai iya amfani da kalmomin. To amma in ya zama na cewa mutum bai iya karanta karatun Larabci ba, to gaskiya koyon Larabci zai yi masa wahala, ta yadda zai zama sai dai ya koya kamar yadda jarirai suke koyan yare, komai ya haddace shi. Amma in ya zama ya iya karantawa, to abun zai zo masa da sauƙi. Ina fatan a mai da hankali, a bi kuma a hankali, ɗaya bayan ɗaya, kowanne ka gan shi da kyau, ka ga yadda aka rubuta shi, ka ga yadda aka karanta shi, ka saurari yadda aka karanta ɗin, kai ma ka iya karantawa a haka, ka iya rubutawa a haka. Tunda yanzu mun kammala koyan yadda ake karanta rubutun Larabci, to a nan gaba, a darasi na gaba, insha Allahu ta'ala, za mu fara tafiya ɓangaren koyon Larabci kai tsaye, yadda zai zama mutum zai iya magana da Larabci da yaddan Allah da taimakon Allah. Amma in ya zama na cewa ya mai da hankali, ya dage, ya ba wa abun muhimmanci. Wannan shine fatanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.